Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, za ku ga yadda sabon ministan tsaron Najeriya ya kai ziyarar aiki jihar Borno. Bayan nan za ku ga yadda wasu matasa a jamhuriyar Nijar suke ƙoƙarin kare matasa daga jefa kansu cikin masu tsatsauran ra'ayi. Hakanan ma muna ɗauke da wani rahoto akan bore da wasu 'yan sa kai na Civil Defense suka yi a jihar Adamawa. Sai kuma rahoto akan irin ta'adin da ruwan sama ya yi wa mazauna wasu yankin Maiduguri. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu kuma, muna ɗauke da wani rahoto akan taron masu maganin gargajiya na Afirka da aka yi a Yamai. Sannan kuma kamar kullum muna nan tafe da shirin Casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Yau ma mun yi muku babban guziri na labarai masu ƙayatarwa. Sunana Aisha Mu'azu. Tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yau za mu fara shirin namu daga Najeriya ne. A makonnin da suka gabata ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya raba ministoci ma'aikatan da za su kula da su. Da kama aiki kuwa, sabon ministan tsaro Manjo Janar Bashir Salihu Magashi ya kai ziyara Maiduguri, yankin da ya daɗe yana fama da matsalar 'yan Boko Haram. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta haɗa mana.
Mu dai shugaban ƙasa yana so ya ga lalle mun kawo ƙarshen wannan abubuwa da suke afkuwa a Najeriya. Kuma ya mana alkawari cewa duk abin da muke buƙata don a ci nasara wannan aiki zai bamu.
Ministan tsaron Najeriya kenan, Manjo Janar Bashir Salihu Magashi, a lokacin da ya kai ziyarar aiki jihar Borno Najeriya don ƙara wa jami'an tsaron sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa a aikin da suke yi na yaƙar 'yan ta'adda, inda ministan ya yi wannan bayanin a wajen wani taro da suka yi tare da dattawan jihar Borno Najeriya a game da yadda dattawan za su ba da tasu gudumawar don samar da zaman lafiya a yankin. A karo na farko da ministan tsaron Najeriya ya kai ziyara jihar Borno, jihar da ke fama da hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram, a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ganin cewa za a kawo ƙarshen harkar ta'addanci a yankin. Shin kowane irin tabbaci ministan zai ba wa al'ummar Najeriya na kawo ƙarshen 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka addabi yankin?
Sani da mu masu aikin uniform da farar kaya duk muna da alhaki akan mutanen Najeriya mu ga abubuwan nan an yi su kuma an gama da su. Na tabbata maka cewa mu a ƙarƙashin Ministry of Defense, which I'm in charge, za mu iya yin wannan abu. Kuma sojojin da suke yin wannan aiki za su iya. Abin da kurin ya rage mana, mu ƙara ƙarfin gwiwa da kayan aiki da training da kuma motivation na sojoji, mu ga lallai mun taking the war to the other side.
Ministan ya miƙa irin saƙon da yake da shi ga al'ummar Najeriya.
Al'ummar Najeriya, ina musu fatan alheri, ina fata zuciyoyinmu za su canja don mu zama masu kishin ƙasa Najeriya ba tare da nuna bambanci ko a ƙabilu ba ko a addini, don mu samu nasara mu zauna lafiya kamar yadda ƙasashen juna suke.
Ya kuma ziyarci asibitin da jami'an tsaron sojojin Najeriya ke kwance, wanda suka ji rauni a bakin daga, inda ya fatan Allah ya ƙara musu sauƙi da kuma ƙarfin jiki. Jami'an tsaron sojojin Najeriya dai suna da wani ɓangare da aka ware musu na motsa jiki da kuma wasanni, don ganin cewa jami'an da suka fara jin sauƙi sun samu damar motsa jikinsu domin samun ƙarin ƙarfin jikinsu. Jami'an tsaron sojojin Najeriya dai na samun rauni a aikin da suke yi na fafatawa da 'yan ƙungiyar Boko Haram, a irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun murƙushe 'yan ƙungiyar Boko Haram domin kawo ƙarshen su a faɗin Najeriya. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.